To masu sauraron mu, a yau ɗin nan za ku ji wani babban al'amari wanda abin da zarar kun ji abin zai matuƙar baku mamaki. Kowa da ya riga san da cewa dukkanin wani mai rai mamaci ne, ma'ana dukkanin wani wanda aka busa mishi rai to tabbas wannan rai zai bar jikinsa komai daren daɗewa. Sai gashi a yau an samu wasu malamai waɗanda suke ta cece kuce, wanda suke cewa ba su yarda da mutuwar wannan bawan Allah ba. A taƙaice sai an je likitoci sun yi gwaje-gwaje kafin a yi jana'izarsa, inda iyalansa suka tabbatar da cewa fa wannan rasuwa ta gaske ce, kuma wannan rasuwa babu wani tararradi ko wani abu makamancin haka, domin dukkanin wasu alamomi da za su bayyana mutuwar mutum tabbas wannan alamomi sun bayyana. Sai dai wasu da yawa daga cikin malamai inda suka bayyana cewa su fa ba su yarda da wannan ba har sai an jira bayan sati guda sannan za a yi masa jana'iza a kai shi idan har bai farfaɗo ba. Inda wasu da yawa suka ce to ai mutanen da ake musu irin wannan abu, ma'ana irin mutanen da ake jira makamancin har tsawon sati guda, kamar irin mutanen da suke yawan doguwar suma, domin akwai mutanen da yawa da idan suka faɗi suka yi doguwar suma wasu da yawa akan ɗauke su a matsayin sun mutu, domin wasu da yawa sukan ibi kwanaki ba tare da sun farfaɗo ba. In baka sani ba sai ka rantse da Allah sun mutu. Akwai waɗanda kuma zaka ga ba doguwar suma bace, amma idan rashin lafiya ta yi tsanani ko wata masifa ta same su sai su faɗi a matsayin kamar sun mutu, wanda wannan mutuwar wasu da yawa akan je a binne su da ransu, wanda ba a san da cewa suna raye ba. Domin akasari akwai wanda da yawa muka samu labarai, wasu kuma muka gani daga idonmu, akwai wanda ma muka gani har sai da aka saka shi a cikin kabarinsa, an zo an gama jajjera tukunya aka ga cewa kafarsa tana motsi, wanda sai daga ƙarshe aka tabbatar da cewa bai mutu ba, kuma sannan aka ciro daga kabarin, a yanzu yana nan a raye. Sannan akwai wayanda kuma da yawa za ku ga cewa sai an je an musu wankan gawa sannan za su farfaɗo. Wasu kuma da yawa za ku ga cewa sai an tafi da su za su yi motsi, wasu kuma sai an binne su daga ƙarshe za a ga kabarin ya tsatsage, alamu azaba ta kai su. Wasu kuma da yawa za ku ga cewa sai dai an yi wani abu makamancin haka an je makabartan ma sannan za su farfaɗo. So irin wannan abubuwan da yawa suna faruwa, haka ne yasa wasu da yawa suka ga cewa wannan sheshin malami tabbas a tsaya a jira, domin mutum ne na farko wanda ba taɓa irinsa a faɗin Najeriya ba, mutum ne wanda shi kaɗai ne wanda yake da wani irin abu wanda wata baiwa ce Allah ya bashi, domin mutum ne na mutane. Baka isa ka ce wai dan kana ɗan izala ko kana ɗan shi'a ko kana ɗan ɗariƙa ko ɗan kana wani ɗan ahli sunna ko ɗan Tijjaniya ko kuma wani ɗan ƙungiya daban, baka isa ka ce yau gashi wannan bawan Allah ya yi wani abu wanda zaka ce yana ɓata mare ko yana musguna ma ko wani abu makamancin hakan ba. Mutum ne mai faran-faran, mutum ne mai raha, mutum ne mai wasa da dariya, kuma mutum ne mai alaƙa mai kyau, mutum ne wanda ya san zumunci, kuma mutum ne wanda yake faɗan abubuwa daban-daban akan Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Tabbas wannan malami mutane da yawa sun ji rasuwarsa sosai. Sai dai har yanzu ana nan fa ana ta gudanar da bincike duba da cewa ya za a magance ainihin wannan matsala. Shin wannan matsalar da gaske malamin nan ya rasu ko sai an yi bincike kamar yadda wasu malamai suka faɗa? Sai dai wasu kuma daga cikin 'ya'yansa sun bayyana cewa su dai sun riga sun miƙa al'amarin ga Allah subhanahu wataala. Idan sun ci ga cewa za a yi jiran to a jira din, kuma suka ga cewa ba za a jira din ba shikenan ba za a jira ba, su dai ba za su ce komai ba, domin a yanzu rayuwar za ta iya juya musu. Idan suka ce ba za su yadda ba to mutane za su iya musu ca tamkar wato daman sun matsi ya mutu ne domin rabon gado ko kuma domin buƙatar kujerarsa ko wani abu makamancin haka. Domin su mutuwar manyan mutane tana zuwa da abubuwa daban-daban fa. Wani zaka ga cewa idan ya rasu daga baya sai a zo a yi ta cece kuce, shin ya aka yi mutu, ta wace hanya ya mutu, kaza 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 kaza. Daga ƙarshe ma mutumin da bai san hawa bai san sauka ba, idan muryarsa tana rawa ko kuma na makamancin haka ya zo a ɗora mishi alhakin mutuwa, daga ƙarshe a zo a samu matsala. Irin wannan an sha samu irin wannan matsalar. Shi yasa mafi yawancin mutane da yawa idan suka rasu, ma'ana idan Allah ya karɓi rayuwarsu, ba a fiye son a bayyana da wuri ba, domin ka bayyana da wuri masifa tana dawowa kanka. Haka zalika idan ka nuna baka ji daɗin rasuwar ba, nan ma dai idan abin ya tsanani akan ce da sa hannunka, ko kuma idan komai dai yakan iya faruwa. Shi yasa mafi yawancin mutuwar manyan mutane ba kowa ne yake iya bayyanawa ba. Sannan kuma ko da a ce bakin ciki ya bakin ciki baka fiye zagewa ba, haka zalika idan farin ciki ya farin ciki ba a fiye zaƙewa ba, domin akan iya ganewa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu domin jin sirrika.